Shekaran jiya jiyan nan, wata baiwar Allah daga Gwoza, kurma ce, bebiya ce, an kashe mahaifanta, an kashe mijinta, ta taho da ɗan jariri, a gefen masallacin nan take kwana. Shekaran jiya da asuba ma'aikatanmu na masallaci suka same ta cikin jini, ta haihu ita kaɗai a cikin sanyin nan, ba abinci, ba wanda zai yanke mata, hatta abin nan umbilical cord ɗin ko yanke mata ba da asuba, ba ta da inda take kwana, daga Gwoza ta to. To irin su fa suna nan ɗaruruwa. Irin wannan masifa da take zuwa mana sanadiyar wannan al'amari da rashin kula da su, wanda masifa za ta sauko hatta akan rashin kulawa da su. To wannan ɗaya ne daga cikin labarurukan da suke wato masu tada hankali. To babu abin da zai yaye share mana hawaye illa fuskantar Allah jalla wa ala. Qunut ɗaya daga cikin hanyoyin ne, da kuma a yawaita karatun Alƙur'ani da tawassuli gare shi, da yawaita azkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinƙa yi, ya koya mana lokacin da abin tsoro ya zo ya same shi da tashin hankali, shine hasbunallahu wa ni'mal wakil, da kuma.